Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin wanka da kuma sa sababbin tufafi. Kamar yadda muka sani al'ada, kusan kullum mutum da zai yi wanka ko da sau ɗaya ne kuma ya samu tufafi ya sa. To wannan tufafin sabo ba wai babi ne da yake da alaƙa da sa tufafi ko da tsoho ba ne. A'a, ka yi wanka, ka wanke jikinka, ka cire dattinka kuma ka sa tufafi sabo. Ga abin da a Sheikh Muhammad ibn Sirina a cikin littafinsa Tafsirul Alam ya faɗa, shafi na 55, yake cewa duk wanda ya ga ya yi wanka, shi wanka idan muka lura a cikin usulul tafsirin ru'ya, watan asali a cikin fassarar mafarki, shi wanka cire datti yake. Datti shi kuma a cikin mafarki a usulul tafsirin ru'ya, datti zunubi ne. Zunubi kuma inda kaga ana rage shi, ana yafe wa mutum zunubansa. Zaka in mutum ya alwala yana wanke fuska da hannuwa ne, sai ya ga wasu daga cikin zunubansa an yafe masa a mafarki in ya mafarkin wannan. Idan wanka ne kuma, to lallai haƙiƙa mafi yawan zunubanka an yafe maka in ka kayi mafarkin wanka. Sa tufafi ko sabon tufafi, mai waƙila aure ne na wata mace wadda take ba taɓa aure ba, budurwa kenan. Babu da yake da alaƙa da wanka da sa tufafi sabo yana da tsawo, yana da yawa, sai dai mutane su riƙa bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV ko kuma su bibiye mu a lambobin mu da muke sa a editing. Wallahu alam.